Maganar dai shugaban ƙasar ta Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, na kan cewa yana zargin Najeriya da baiwa makiya da kuma 'yan ta'adda mafaka, abu da ya fara tabbata. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka dai samu nasarar cafke wasu Turawa waɗanda suke yunƙurin kai farmaki Nijar, kuma da aka yi bincike aka tuhume su, sai suka bayyana akan cewa daga arewacin ƙasar ta Najeriya suke. Sai dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. A kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ku ji irin yadda ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana kan cewa tana buƙatar ƙarin jami'an sojojin tsaro waɗanda za su ci gaba da tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar ta Burkina Faso da kuma yankin Sahel. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Cewa Najeriya tana ma Nijar zagon ƙasa. A ranar Alhamis da maraice, dakarun ƙasar Nijar masu laƙabi da FDS sun kama wasu daga cikin sojoji na ƙasar America wanda suka shigo daga cikin arewacin Najeriya suka shigo cikin ƙasar Nijar, wanda suke ƙoƙarin kawo wani hari a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai jami'an tsaro na Nijar FDS sun kama su, inda suka gudanar da bincike na musamman cikin gaugawa a kansu, inda suka gano kan cewa dukansu 'yan ƙasar America ne. Sojoji ne na cikin ƙasar America, inda suka yi ma kansu rejista da cewa wai 'yan ƙasar sojojin America ne wanda suke yaƙi, sojojin America ne da na Italy da biyu na Australia wanda suke yaƙi arewacin Najeriya domin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya. Sai dai kuma an kama su tsamo-tsamo a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda da aka gudanar da bincike an gano dukkan su cewa 'yan ƙasar America ne, inda daga cikin arewacin Najeriya suka shigo cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan dai magana ce wadda shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani ya yi a cikin satin da ya gabata akan cewa akwai sojojin America da France a cikin ƙasar Nijar, kuma ko da yaushe dare da rana suna neman hanyar da za su shigo cikin ƙasar Nijar ne domin tayar da hargitsi da tarzoma a cikin ƙasar ta Nijar. Kawai suna neman dama ne wadda za su yi hakan, sai dai jami'an tsaro sun hana su wannan damar. Magana ta gaskiya, wannan magana ta shugaban ƙasa magana ce abin dubawa, inda kun ga kafin hakan ta faru, shi shugaban ƙasar na Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi magana akan cewa hakan, sai kuma gashi a kwana a tashi cikin ƙanƙanin lokaci bayan magana da ya yi cikin kwana 4 hakan ta tabbata. Kamar yadda kuke gani, ga su nan yadda aka kama su a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, ma'aikatanmu na FDS masu ƙwazo da jajircewa wajen tafiyar da aikin su na tsaro a cikin ƙasa sun yi nasarar kama wannan munafukai azzalumai wanda suka shigo daga cikin arewacin Najeriya. Wai su a nasu nufi wai suna so a yarda da su ne a wannan maganganun da suka yi akan cewa wai su 'yan sojoji ne na ƙungiyar nan wadda take ƙoƙarin kawo ƙarshen zaman lafiya a cikin ƙasar Najeriya. To me ya kawo su cikin ƙasar Nijar shine ayar tambaya. Kuma wa suka sanar ma suna so su shigo cikin ƙasar Nijar domin gudanar da fatiri na yaƙi da ta'addanci? Ba su sanar ma da kowa ba, kuma sun shigo cikin ƙasar Nijar gaba gaɗi ba tare da sun sanar ma da wani ba, ko kuma gwamnatin ƙasa ta sanar da zuwansu ba, ko kuma sun tanadi wata takarda ta musamman wadda take nuni da cewa an san da zuwansu ko kuma suna da alaƙa da abin da suka faɗi. Wai a yanda suka yi bayani kan cewa wai su ba ma 'yan ƙasar America ba ne gabaki ɗaya, ɗaya ɗan ƙasar America ne, ɗaya ɗan Italy, biyu ɗan Australia. Ka ji fa wannan tsabar ƙarya da wannan tsabar ƙoƙarin yi ma ƙasa zagon ƙasa. Kuma kamar yadda kuke gani, kun gan su nan ɗauke da hotonsu da sojojin ƙasar Najeriya, wanda yake nuni da cewa da akwai ma'aikatan ƙasar Najeriya da sanin su sojojin wannan na ƙasar America suka shigo cikin ƙasar Nijar. Hakan ya sanya ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa akan cewa Nijeriya tana ma Nijar zagon ƙasa a harkar diplomasiya. Ba muna zargin 'yan ƙasar Najeriya talakawansu ba ne, a'a, shugabanninsu ne azzalumai wanda ba su son zaman lafiyan ƙasar Nijar. Wannan kwanciyar hankalin da ake yi a cikin ƙasar Nijar ta tsone musu ido, domin gani suke kamar wata kishiyarsa ce tana zamana lafiya, su kuma suna cikin lalan hali. Magana ta gaskiya, ya kamata gwamnati
Daman dai shugaban ƙasar ta Nijar, wato Brigadier Abdurrahman Tchiani, ya ce ya bayyana akan cewa tabbas A yanzu haka yana zargi har da ƙasar ta Najeriya gurin baiwa 'yan ta'adda da kuma sojawa da kuma makiyan ƙasar tasu mafaka a cikin ƙasar, waɗanda dai suke yunkurin shiga ƙasar ta Nijar da kuma bita da kulli, tare kuma da yunkurin ganin sun tare tarzoma a cikin ƙasar ta Nijar. Duk daidai suna adawa ne dai da gwamnatin CNSP, irin yadda sojoji ke mulki a ƙasar ta Nijar da kuma irin yadda 'yan ƙasa ke nuna goyon bayan su ga sojoji. Wanda dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya zargi Najeriya da kuma ƙasar ta Benin har da ma ƙasar ta Chadi akan cewa sun fara baiwa makiyansu mafaka domin ganin an kai hari zuwa ƙasar ta Nijar. Da kuma sai ga wasu bayanai sun fara fitowa da kuma wasu bidiyo kamar yadda muka sako muku a baya, wanda ya ji irin yadda aka kama Turawan, kuma sun bayyana kan cewa da ƙasar ta Najeriya suka fito. Tabbas dai dole an ci gaba da ta ƙasar ta Nijar da addu'a domin Allah ya ci gaba da kare ta. Masu sauraro, musamman ma idan 'yan ƙasar ta Nijar ne ku, muna roƙon ku da ku ci gaba da taya da ƙasar ta Nijar da addu'a, da Allah ya kauda makiya, da Allah ya karya makiya, da Allah ya ruguza shirin duk wani makiya masu son ganin bayan ƙasar ta Nijar, da kuma Allah ya ɗaukaka ƙasar ta Nijar, Allah ya kare su daga sharrin masu sharri. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Burkina Faso, inda gwamnatin sojin Burkina Faso ta yi kira da a ƙaro mata sojojin sa kai da za su taimaka mata wajen kare ƙasar daga har-haren masu ikirarin jihadi da suka jima suna addabar ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana kan cewa ya zama dole su tayi tsaye domin sanin hanyoyin da ya dace su tunkara domin ganin tabbatar da ingancin tsaro ya wadatu a cikin ƙasar ta Burkina Faso, duba da irin yadda masu ikirarin jihadi ke ƙara wanzuwa, kuma kazalika ke ci gaba da samun taimako da kuma samun ɗauki tare da samun muggan makamai daga waɗanda suke hure musu kunni kuma suke ba su suke goya musu baya domin ci gaba da gudanar ta'addanci a yankin Sahel. Gwamnatin ta yi kiran ne bayan rahotannin da aka fitar a makon da ya gabata cewa an kashe sojoji kusan 150 a lokacin da wasu mayaka da ke alaka da ƙungiyar Alƙa'ida suka kai hari kan wani jerin gwanon motocin sojoji a yankin gabashin ƙasar ta Burkina Faso, kamar da gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa. Tun lokacin da Ibrahim Traore ya ƙwace mulki a ƙasar shekaru 2 da suka wuce, ya yi alƙawarin inganta tsaro a faɗin ƙasar. Dubban fararen hula ne aka baiwa bindiga domin su bi sahun 'yan sa kai don kare ƙasar. To amma shekarar da muke ciki, harare masu kirarin jihadi ya karu sosai a cikin ƙasar ta Burkina Faso, kamar yadda gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa, mu kuma muke karanto muku.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso dai ta samu nakasu sosai gurin yadda irin yadda masu kirarin jihadi ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a cikin ƙasar ta jamhuri a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai kuma Ibrahim Traore ya dai bayyana kan cewa tabbas matsalan ta'addanci da yake ci yake cinyewa a yankin Burkina Faso da kuma yankin Sahel, tabbas akwai hannun wasu 'yan ƙasan a ciki, kuma kazalika akwai hannun makiya ƙasar a ciki, sannan kuma akwai hannun wasu Turawa da suke taimakawa 'yan ta'adda. Shi yasa dai har yanzu dai 'yan ta'addan suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a wannan yankuna na ƙasar ta Burkina Faso. Yayin da dai ƙarƙashin gwamnatin Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Traore, ya dai bayyana kan cewa suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma ya zama musu wajibi domin ganin sun ƙara Samun jami'ai da 'yan sa kai waɗanda za su ci gaba da ƙara tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar. Ha kuma zalika dai, in muka leƙa can yankin ta Sudan, inda gwamnatin Sudan ta ƙauracewa tattaunawar sulhu. An fara sabon tattaunawar zaman lafiya da nufin kawo ƙarshen yaƙin Sudan da aka shafe watanni 16 ana gwabzawa, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta ƙauracewa tattaunawar. Amurka, wacce ke jagoranta tattaunawar, ta ce za su ci gaba da tattaunawar duk da ƙauracewar da gwamnatin ƙasar ta yi saboda hali na wahala da kunci da miliyoyin 'yan ƙasar ke ciki. Wanda dai kuma har yanzu dai ana ci gaba ne da fafata yaƙi a ƙasar ta Sudan, wanda har kawo yanzu dai an rasa shawo kan matsalar da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Burkina Faso. Haka kuma zalika dai, a ƙasar ta Najeriya, Majalisar Wakilan Najeriya ta jingina ƙudurin ɗaure masu zanga-zanga ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban Majalisar Dokokin Najeriya Tajudeen Abbas ya sanar da janye ƙudurin da ya gabatar na samar da dokar hukunta masu ayyukan tayar da hargitsi da waɗanda suka ƙi rera taken ƙasa, wanda ya gabatar a zauren majalisa. Wannan matakin na zuwa ne bayan lamarin ya janyo cece-kuce da suka mai zafi tsakanin 'yan Najeriya, musamman ma matasa. Matasan sun yi zargin cewa ana ƙoƙarin bullo da dokar ne domin murƙushe duk wani yunƙuri na yin zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya, bayan zanga-zangar matsin rayuwa da al'ummar ƙasar suka gudanar a farkon wannan wata na Agusta. Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ne ya gabatar da dokar mai taken Counter Subversion Bill 2024 a ranar 23 ga watan Yulin shekara ta 2024, inda ƙudurin ya tanadi hukunce-hukunce ga mutanen da aka kama da laifin zagon ƙasa ko tayar da hankali ko alaƙa da wasu ƙungiyoyin da aka haramta. Wani ɓangare na dokar ya tanadi cewa duk mutumin da aka kama da laifin yin karan tsaye ga zirga-zirga ababen hawa ko datse hanya ko kakkaɓe dokar zaman gida ko yin tattaki ba bisa ƙa'ida ba ko kuma wasu abubuwa masu kamanceceniya da hakan zai fuskanci tarar naira miliyan 2 ko kuma ɗaurin shekara 5 a gidan gyaran hali. Hakanan wani ɓangare na ƙudurin dokar da ya ja hankalin al'umma shine wanda ya ce duk wani mutum da ya lalata wani tambari na ƙasa ko ya ƙi rera taken ƙasa ko ya yi ƙoƙarin lalata wurin ibada da nufin haifar da rikici da yawan gwamnati barna, ya aikata laifi wanda za a buƙace shi ya biya tarar naira miliyan 5 ko zaman gidan yari na shekara 10. Inda dai suka bayyana kan cewa tabbas ya zama dole su tsaya tsayin daka domin ganin sun tsaftace ƙasar ta Najeriya. A cikin sanarwar janye ƙudurin dokar, wadda ta samu sa hannun mai taimakawa shugaban majalisar wakilan ƙasar ta Najeriya kan yaɗa labarai, wato Musa Abdullahi Kirishi, ta ce an janye dokar ne bayan tattaunawa mai zurfi da masu ruwa da tsaki da kuma kyakkyawan la'akari da halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Sanarwar ta ƙara da cewa Honorable Abbas bai zai taɓa goyon bayan duk wani mataki da zai iya illa ga zaman lafiya da haɗin kan al'ummar ƙasar ba. Zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar suka gudanar a cikin wannan wata na Agusta ya rikide zuwa rikici a wasu jihohin ƙasar. Yunƙurin da hukumomin suka yi na killace masu zanga-zanga a wani keɓaɓɓen wuri a biranen Abuja da Lagos ya janyo takaddama tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya. Hakanan hatsaniyar ta faru bayan mutane sun tare hanyoyi a da yin tattaki a wasu birane kamar Kano da Kaduna sun haifar da takaddamar da ake zargin ta janyo asarar rayuka da kuma tarin dukiyoyi masu yawa a cikin ƙasar ta Najeriya.